Barcelona na son Bernardo Silva, sannan kuma Manchester United za su ɗauki Tchouameni. Yayin da ɗan wasan Faransa nan wato Usman Dembele ke shirin koma Paris Saint-Germain, ƙungiyar ta Barcelona ta karkata hankalinta akan ɗan wasan Manchester City ɗin nan wato Bernardo Silva mai shekaru 28. Hakin kocin West Ham wato David Moyes na cikin haɗari saboda damuwar da ake ƙara fuskanta a ƙungiyar kan 'yan wasan da ake son siya. West Ham ta ce tattaunawa da Ajax akan ɗan wasan nan na Mexico wato Edson Alvarez biyo bayan cin mai yarjejeniyar kai da kai da ɗan wasan mai shekaru 25. Kocin Manchester United wato Erik ten Hag na son ɗauko ɗan wasan nan na Real Madrid wato Aurelien Tchouameni wanda ƙungiyar Bayern Munich take nema. Fiorentina ta ajiye ɗan wasan tsakiyar nan na Morocco wato Sofyan Amrabat a wasan da za ta buga a ƙarshen mako da share fagen kakar wasanni saboda neman da Manchester United take yi masa. Real Madrid ta shirya ƙalubalantar Chelsea akan ɗaukan ɗan wasan Juventus ɗin nan wato Dusan Vlahovic mai shekaru 23 idan haƙar ta bata cimma ruwa ba akan ɗan wasan Paris Saint-Germain ɗin nan wato Kylian Mbappe. Chelsea na neman ɗan wasan Argentina na tsakiya wato Lisandro Paredes mai shekaru 29 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bayan sun fusata da cinikin ɗan wasan nan na Ecuador na Brighton wato Moises Caicedo mai shekaru 21. Tottenham na da ɗaukan ɗan wasan nan na Wolves wato Micky van de Ven mai shekaru 22 akan kuɗi euro miliyan 40, amma za su iya kaiwa miliyan 50 daga ƙarshen cinikin. Manchester City ta yi wa ɗan wasan Ingila nan wato Kyle Walker ta yi tsawaita kwantiraginsa lokacin da Bayern Munich ke tsaka da neman ɗan wasan. Barar da nuna sha'awar ta akan ɗaukan ɗan wasan tsakiyar na Inter Milan wato Kristjan Asllani mai shekaru 21. Inter Milan tare da tare golan Bayern Munich ɗin wato Yann Sommer mai shekaru 34, kuma za a duba lafiyarsa nan da mako mai zuwa. Ya sanya hannu ne akan kwantaragin shekaru 2 a Inter bayan karewar kwantaragin nasa a Bayern Munich. Atalanta ta shirya ɗaukan ɗan wasan West Ham ɗin nan na ƙasar Italiya wato Gianluca Scamacca mai shekaru 24. Barcelona a shirye take domin karɓar tayin fam miliyan 8.6 akan ɗan wasan nan na ƙasar Amurka wato Sergio Dest. Chelsea da Manchester United sun ƙara ƙaimi wajen ɗaukar ɗan wasan gaban nan na Crystal Palace wato Michael Olise. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Faransa na ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyoyin biyu ke sha'awarsa. Roy Hodgson ya bayyana cewa Palace na da aiki a gabanta domin ci gaba da riƙe ɗan wasan mai shekaru 21 wanda ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ƙungiyar. Olise ya bayar taimako huɗu a gasar Premier a bara, kuma farashinsa bai zama matsala ba ga Chelsea da kuma City. Manyan 'yan wasa sun bar Etihad a wannan bazarar inda aka rattaba hannu da ficewar Riyad Mahrez zuwa ƙasar Saudiya cikin 'yan kwanakin nan. Haka kuma a halin yanzu ana jita-jitan cewa ɗan wasan nan wato Bernardo Silva shi ma zai fice daga ƙungiyar. Ya zuwa yanzu dai City ta ɗauko Mateo Kovacic inda ake sa ran za su ƙara ɗaukan wasu 'yan wasa kafin a rufe wannan kasuwar. Ita kuwa Chelsea ta ƙara rawar gani a kasuwar inda ke ta sayen wasu 'yan wasa yayin da Mauricio Pochettino ke ƙoƙarin inganta tawagar.